Mu da haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos masu muhimmanci na labarai. Mun gode. Ku daina tunanin kullum nasara za ku samu, ba za mu iya kawar da ku ba. A'a, za mu iya kawar da ku. Wannan wajibi ne. Shugaba Muhammadu Buhari kenan da yake gargaɗa 'yan bindiga. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan bindiga kada su dinga tunanin cewar ba za a iya kawar da su ba. Shugaban ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba za ta bari 'yan Najeriya su ci gaba da fama da ƙalubale kala-kala na yau daban na gobe daban ba. Shugaban Muhammadu Buhari ya yi wannan furuci ne daga South Africa yayin da yake Allah wadai da kisan mutum 15 da 'yan bindiga suka yi a garin Goronyo da Illela na jihar Sokoto. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa Garba Shehu shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar mai taken "Buhari ya yi Allah wadai da kisan mutum 15 a Sokoto." Buhari ya ci gaba da cewar wannan rashin imanin da ake yi wa mutane da ba su ji ba ba su gani ba ya yi yawa, kuma za mu kawo ƙarshen shi. Ina mai ƙara tabbatar da cewa 'yan Najeriya za su tabbatar da cewa wannan al'amari ya zama tarihi, za kuma mu ɗau mataki. Mai sauraro, kana ganin wannan ikirari ba shifcin gizo ba ne? To shi kenan dai, ku bayyana ra'ayinku kuma ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Mun gode.